Ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata, 24 ga watan 10 shekarar 2025, mai girma Alhaji Nasiru Ibrahim PDG na Staff SD Niger ya baro babban birnin jamhuriyar Niger, wato Niamey, zuwa jihar Tawa. A washe gari ranar Juma'a 25 ga watan Oktoba shekarar 2025, Alhaji Nasiru Ibrahim PDG na Staff SD Niger tare da tawagarsa sun ɗunguma zuwa garin Tattabaraje domin ziyarce-ziyarce da kuma ganawa da al'umma. Amma kyakkyawar tarba kamar yadda aka saba. A ranar Asabar, ranar 26 ga watan Oktoba shekarar 2025. Wannan muhimmiyar rana ce domin ta shiga cikin kundin tarihi, inda mai girma Alhaji Nasiru Ibrahim PDG na Staff SD Niger ya ɗunguma shi da jama'arsa zuwa wajen taron zaɓen sarkin sharifai na ƙasar Niger tare da naɗinsa duk a wannan rana. Hakika al'ummar musulmai mun yi farin ciki da wannan rana. Kuma taron ya tabbatar da jamhuriyar Nijar uwa ɗaya uba ɗaya muke. Baƙi daga sassan jihohin Nijar sun halarta. Sarakuna, malamai, 'yan kasuwa, jami'an tsaro da kuma ma'aikatan gwamnati. Haka zalika al'ummar gari ma sun yi dafifi domin wannan rana. Uwa uba gwamnan jihar Tawa ya halarci wannan taron. Hakika kiraye-kiraye da mai girma shugaban ƙasar mu ta Nijar mai adalci yake yi ga al'umma, Janar Abdurrahman Tiani. Hakika kwalliya na tafiyan kuɗin sabulu. Kullum kiransa da burinsa shine mu haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan taron ya tabbatar da haka.
Duka jihohin Nijar sun zo nan, kowa da kowa ya zo, kowa ya zo. Kenan mu duka hannunmu guda, duka Nijeriya, uba guda, uwa guda, babu wanga kabila kaza, wanga na jiha kaza. Yaren mu guda ne, a kama juna, a sa mu kama ma ƙasar mu, mu sa ƙasar mu gaba.
An yi taro lafiya, an kuma kammala lami lafiya. Bayan wannan, Alhaji Nasiru Ibrahim PDG na Staff SD Niger, shi da jama'arsa an je an cika makoshi, an ci an sha, an kuma koma masauki lami lafiya. A washe gari ranar Lahadi 27 ga watan Oktoba shekarar 2025, Coordinator MSMSMD reshen jihar Tawa, Alhaji Nasiru Ibrahim PDG na Staff SD Niger, ya yi abin da ya saba domin a ranar ya yi ziyarce-ziyarce, ya kuma tattauna da al'ummar garin akan matsaloli da yadda za a magance su ko kuma shawarwari da kuma wayar da kan al'umma akan tsaro da kuma zaman lafiya. Hakika ƙungiyar MSMSMD ta ciri tuta wajen wayar da kan al'umma da kuma sanar da su mahimmancin zaman lafiya, domin komai na rayuwa baya samuwa sai da zaman lafiya. Zaman lafiya kwa na ɗaya daga cikin ci gaban al'umma. Wannan shine babban burin ƙungiyar nan ta farar hula M Samsam Day. Bayan kammala wannan taron, shi da jama'arsa ya bar garin Tattabaraje zuwa cikin garin Tawa. Washe gari ranar Litinin 28 ga watan 10 shekarar 2025, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta farar hula, wato M Samsam Day na jihar Tawa, adali mutumin kirki, mikiya mai hangen nesa, Alhaji Nasiru Ibrahim PDG na Staff SD Niger, ya ziyarci ofis ɗin mai girma gwamna na jihar Tawa. Daga nan aka ɗunguma zuwa wajen ba da tallafin tebura na karatu domin inganta ilimi na karatun 'ya'yanmu. Hakika al'umma sun yaba da wannan tsari, kuma al'ummar da yana ƙara kira ga ƙungiyoyi su yi koyi da halin wannan bawan Allah, domin da kuɗinsa yake a aljihunsa yake wannan hidimar alkhairi. Ba iya jihar Tawa ya tsaya ba, domin duk jihohin da suke faɗin jamhuriyar Nijar za a bi da ɗaiɗai, kowa zai amfana da wannan tsari.